Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 16. Gafara Baffa ya ƙara nema a wurin shi tare da miƙa mishi wasu fararen takardu. A cewa shi dukiyar mahaifin shi kenan da ya amsa, wacce ya gagara taɓawa tun daga ranar da ya gane cewa shine ɗan mutumin da ya mishi aiki na gaskiya da amana. Mutumin da ya haɓaka mishi tattalin arzikin shi a lokacin da yake da rayuwa, wanda da taimakon shi ne ya zama abin da yake a yanzu. Da kyar suka samu SS ya amsa, shi ma sai da Malam Baba ya haɗa da wa'azi da nasihohi masu ratsa zuciya, wanda ya cire wa kowa da ke gurin tabbunan da ke ƙasan zuciyarsa shekara da shekaru. A ƙarshe suka miƙe suka musu bankwana domin kama hanyar Maiduguri, amma dole ta sa suka bar Jafar a nan, saboda irin burin da ya riƙa yi shi a dole sai an bar shi a wurin mamin shi. Jiya da ta fito raka su, ta kasa haɗa ido da shi, haka kuma ta rasa da wani baki za ta ba shi haƙuri sannan kuma ta yi mishi godiya abin da ya mata. Allah ya tsare hanya, ya kai ku lafiya, abin da ta iya furtawa kenan, ta juya ta koma ciki. Sadam. Fuskar shi babu walwala ya fito, jakar da ke hannunsa ya saka a bayan mota, sannan ya juya ya ga yadda ƴan uwansa ke zagaye da wurin, tamkar wanda zai tafiyar da babu dawowa. Sa'id ne ya kalle shi fuskar shi da murmushi. Ka tabbatar ka dawo hutun satin fa, ka ga yadda rayuwa ta koma mana. Ba mu da wani mataimaki, mu ne za mu taimaki kanmu, mu kuma taimaka wa ƙananan ƙannenmu. Dan Allah Sadam ka nutsu, ka shiga tunaninka. Idan so samu ne ka nemi transfer ka dawo kusa da gida. Ka kuma samu mata ka yi aure, kai dai kaga ba yaro ba ne ba. Kallon shi kawai yake, domin ko bai san komai game da halayyar shi ba. Bai san wane ne ainihin mutumin da yake tsaye a gaban shi yanzu ba. Ta ɓangaren shi kan bai san ta ina zai fara faɗa wa dangin shi yadda rayuwarsa take tangal-tangal ba. Hasali ma shi kanshi bai taɓa gane hakan ba sai a wannan lokacin. Insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na. Masha Allah, ka kiyaye sallolinka akan lokaci, ka kula da addininka sosai fiye da komai da zaka sa a gaba. Kana da ganin yadda rayuwarka ta kasance, ka kuma ji tsoron Allah a duk inda kake. Ka kiyaye haƙƙin wani akan ka, domin kuwa Allah yana yafe ma bayansa kowane irin laifuka da za su yi, amma baya yafe zaluncin da wani ya yi ma wani. Allah ya ba da sa'a, ya tsare ka daga kowane irin sharri. Gabansa ne mummunan faɗuwa, kalaman yayin nasa sun taɓa raunatacciyar zuciyarsa, wacce mutuwar mahaifinsa ta gama ruguza duk wani shiri da yake cikinta. Sai ya riƙa ganin tamkar ya san halin da yake ciki, shi yasa yake mishi irin wannan nasihohin. Murmushi yayi wanda iyakacinsa fatan labbansa, yayi musabaha da kowa sannan ya juya da summa shigewa mota. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya dakatar da shi, ya fitar da wayar daga aljihunsa ya duba. Manajan bankinsa ne, hakan yasa ya daga da sauri ya dora a kunnensa. Alhamdulillah, mun gode Allah. Yau zan taho insha Allah dan har na fito ma. Ok, to sai na ƙara so din. Maganganun da yake nan ya kashe wayar ya mayar aljihu, ya shiga mota tare da ɗaga masa hannu ya fita daga harabar gidan. Ya rasa dalilin da ke hana shi samun sukuni a cikin zuciyarsa, duk da ya san mutuwar mahaifin shi ta taɓa shi, amma yana jin jikinsa akwai wani gagarumin abin da ke addaba zuciya da gangar jikinsa, wanda ya gagara gane ko menene shi. Haka da ya riƙa rafsa gudu a titin, sallah kawai take tsayar da shi. Bai isa Maiduguri ba sai misalin 8 saura na dare. Sai da ya tsaya ya take away a wani restaurant sannan ya kama hanyar zuwa gida. Ga mamakin shi yadda ya bar gidan haka ya dawo ya same shi. Wannan karan gaba ɗaya dabararsa ta gama kwacewa. Ya rasa wa zai tunkara da batun batan ji da tilan yarsa. Ya rasa ina ta dosa, take neman jefa mishi kokanto a ƙasan zuciya. Menene dalilin ta na guje mishi? Ko ta daina ƙaunar shi kamar yadda ta faɗa a ranar da suka yi karansa na ƙarshe? Wane ne ya kuɓutar da ita? Ita ce tambayar da ya fiye nanatawa ƙasan zuciyarsa, amma bai samu amsar ta ba. Buɗe gate ɗin ya fara ya shiga da motar, sannan ya fita ya rufe, ya kwashi kayansa daga cikin motar ya mika zuwa ciki. Hankalin shi a tashe ya zube kayan da ke hannunsa akan kujera, ya koma ya zauna shi ma yana ƙare mai yadda gidan ya wata irin ƙura kallo. Bai san ta ina zai fara ba, don haka ya kwantar da kansa a kujera, zuciyarsa na bugawa fat fat. Idan da wani zai je kusa da shi, to babu dalilin da zai hane shi jin yadda bugun zuciyarta suke tsanantawa. A daren ranar bai iya tsinana ma kansa komai ba, haka kuma bai samu wadataccen bacci ba. Duk da wannan dama ba sabon abu ne a wurinsa ba. Dan rabon da ya bacci mai kyau tun ranar da ya kwana a mashayar Grand Pinnacle Hotel. Haka yasa ya ci alwashin matsawar ya kai washe garin gobe, to babu abin da zai mishi katanga da zuwa neman ɓatacciyar matarsa. 7:30 daidai na safe ya gama shiryawa. Fita ya shiga motar ya fitar da ita ya rufe gidan, ya koma ya tada motar ya wuce ya bar haraba wurin baki ɗaya. Tsaikon da aka samu a cunkoson ababen hawa shi yasa ya iso wurin ƙarfe 8 saura minti 5. A hanzarce ya fita ya ɗauki jakar laptop ɗinsa. A daidai lokacin motar SS ta danno kai wurin da suke adana motoci a harabar bankin. Sai da ya tsaya ya ƙare mishi kallo ya tabbatar lafiyar shi ƙalau, babu wani abu da ya same shi, amma ya ƙi kira ya mishi ta'aziyar mahaifinsa. A matsayinsa na mutumin da ya fi kusanci da shi a cikin gaba ɗaya ma'aikatan da suke aiki a wurin, domin kuwa kaf ma'aikatan bankin babu wanda bai kira shi ba in ban da SS ɗin. Yana ganin ya gyara fakin yana ƙoƙarin fitowa ya juya da sauri ya wuce zuwa ciki. Ofis ɗin manaja ya isa ya bashi hannu suka gaisa, ya ƙare mishi ta'aziyya, sannan ya zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke girke a gaban ƙaton teburin da ke ɗauke da kwamfuta printer da sauran muhimman takardu na ma'aikata. Miƙewa manajan ya yi duba wasu fararen takardu guda biyu da suke cike da rubutu a cikin tarin takardun da ke gabansa, sannan ya koma kujerarsa ya zauna. Kazaure, ya aka yi haka? Ko in ce me zaka ce game da waɗannan takardun? Ya miƙa masa dan wanda ya saurin sanya hannu ya amsa yana dubawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zuciya sai so ya magana, amma Allah da ikonsa sai ta bayyana a fili, har manajan na taya shi karasawa. Sanin kanka ne banki baya ɗauka asara. Sanin kanka ne kuma banki baya zama da masu yi masa ha'inci da zagon ƙasa. Ya aka kai wannan gagarumin aikin? Ya aka yi haka? Haba Kazaure. Zufa ce ta yayyafo a goshinsa duk da isin da ke fuskanto shi tana hura mishi sassanyen iska mai fitar da kamshin air freshener mai daɗi. Amma ka san wannan cin amana ne ko? Saboda duk wani ma'aikacin banki kafin ya fara dole sai ya rantsuwa da kula da haƙoƙin banki da kuma kula da dukiyoyin mutane. Haka kuma idan bashi kake nema a matsayinka na ma'aikacin mu, ka san ba za a taɓa hana ka ba. Amma me yasa ka munafunci banki ka ɗaukar mata kuɗi ba tare da saninta ba? Manaja ne mai wannan magana yana kallon sa, amma Saddam ba shi da bakin magana, dan bai taɓa zaton asirinsa zai tuni kafin ya mayar da kuɗin ba. Bai taɓa tunanin caca za ta juya mishi baya haka ba, domin ko ba zai iya cewa ga abu ɗaya ne ba da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1 da ya ranta, wanda a lokacin tunaninsa zai samu abin da ya fi su. Sai dai cikin rashin sa'a, a ranar da ya je teburin caca da kuɗin, ƙarshe ko takalmi bai dawo da shi ba saboda irin warwas ɗin da aka yi mishi. Me kake da kuɗin mutane har haka, Kazaure? Maganar manajan ce ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya tsinduma. Cikakke sumar da ke kansa ya shafa, yana tunanin irin ƙaryar da zai shirya, sannan ya ɗago yana kallon sa. Kai haƙuri sa, wallahi bani da wani zaɓi ne lokacin da na ari kuɗin nan. Ka san mahaifina ya sha jinya, to a gaskiya a lokacin ne na ari kuɗin na ba da aka fitar da shi waje. To cikin rashin sa'a ma sai gashi bai tashi ba. Insha Allah zan yi ƙoƙarin dawo da su tun kafin abin ya fito fili. Amma kai kanka san baka kyauta ba ko? Saboda wannan kamar cin amana ne. Amma tun da ka ce haka, za mu yi rubutu a baka daga nan har zuwa ƙarshen wata, ka fito da kuɗin mutane. Idan ba haka ba, banki zai dakatar da albashinka. Haka zalika za mu yi gwanjan duk wata kadara da ta kasance mallakinka. Bai iya furta komai ba, kan shi a ƙasa. Haka manajan ya gama yin rubuce-rubuce, ya sa hannu, sannan ya miƙa min shi ma ya sa hannu, ya tashi ya fita zuwa bakin aikinsa. Aikin da ya masa yawa shi ya hana shi ganin SS, kasancewa shi yana sama inda yake amsa ƙorafe-ƙorafen customers, yayin da SS yake ƙasa fannin accountant. Lokacin da suka fito cin abincin rana, yana cikin mota ya kifa kansa jikin sitiyari, yana tunanin inda zai samu maƙudan kuɗaɗen da ya ranta. Da wani ɓangare yana tunanin inda zai ta nufa a faɗin garin Maiduguri. Tsaye SS yana jifansa da wani irin wulaƙantaccen kallo, zuciyarsa na ƙuntata, tana wani irin tafarfasa, a karo guda tana buga da sauri da sauri. Bai ce da shi ƙala ba, ya buɗe gaban mota ya zauna, idanunsa na kallon gabansa ya ce, "Ja mu je." Ɗagowa yana dubansa, a lokaci guda yana mamakin canje-canjen da ya gani daga aminin nashi. Bai yi gardama ba, ya tayar da motar suka fita daga wurin, duk da ba wai ya san inda za su je ba. Titin bypass za ka ɗauka, ya yi magana fuskarsa babu annuri ko alama, don ko ji yake zai iya illata shi, matsawar ya nemi kawo mishi raini a daidai lokacin. Bai tanka mishi ba, ya canza akalan mota zuwa inda ya buƙata. Sai da suka yi tafiya mai ɗan tazara, sannan suka dakata a ƙasan wasu bishiyoyi da ke gefen titi. Amma ka san baka cikin jerin mutane masu imani ko? SS ya magana idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Ya juya yana kallon yadda iska ke kaɗa bishiyoyin wurin cikin kwanciyar hankali tare da busa musu sassanyen iska mai daɗi. Ban fahimce ka ba, wani irin magana kake yi haka? Ba za ka fahimce ni ba dama, tunda ka kasance mutum mara tausayi, mara imani wanda bai san darajar mace ba. Ina tantama idan akwai zuciya a ƙirjinka Kazaure. Ashe baka da mutunci ban sani ba? Ashe dama kana da mata? Wani irin buga zuciyarsa ta yi har yana sa hannu yana dafe wurin. Idanunsa a waje ya juya yana kallon shi, sannan ya ci gaba. Na daɗe ina jin labarin mazaje wanda sukan wulaƙanta matayensu ta hanyoyi da dama. Da yawa cikinsu idan aka bibiya laifin da matayen ne. Amma kai da yake ka kasance butulu, mace amana. Da ka tashi sai ka wulaƙantar da matar da ta baro iyayenta, ta biyo ka a matsayin mutumin da ta fi ƙauna a gaba ɗaya duniyarta. Mutumin da ta mutunta, ta ba mu amanar ruhi da gangan jikinta. Mutumin da ta fahula ma duk wata soyayya da take cikin zuciyarta. Amma ka rasa da wacce hanya za ka saka mata. Sai ta hanyar nuna kyama ga abin da ta haifa, wanda ya zama gudan jinin ta tsatsanta, abin da ya tsaga jikinta ya fito. Abin bai tsaya a nan ba sai da ka haɗa mata da duk wani kalar wulaƙanci na duniya da ka iya. Baka da imani Kazaure, haka zalika ina tantamar addininka. Anya ma kana tsoron Allah kuwa? Ban san haka kake ba, da tun asali ban buƙaci saninka ba, da ban ɓata lokaci na wurin aminta da kai ba. Ina mai shawartar ka da tun muna mu biyu ka bani takardarta, tun mahaifinta bai maka mummunan ɗaurin da igiya za ta yi rara ba. Duk da bugawar da zuciyarsa ke yi, hakan bai hane shi sakin wani makirin murmushi a gefen bakinsa ba. Me kake so ka gaya min? Wai kana nufin duk neman da nake waje dama tana wurinka? Lallai yau zan ga wanda ya tsaya maka a duk faɗin garin nan, dan sai ka fito min da mata ko in faffasa maka baki wallahi. Domin ko zan yaki ce amincin da ke tsakanina da kai, in yi maka rashin mutuncin da hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Ina ka kai min mata? Ya ƙarasa magana cikin wata kakkausar murya da jajayen idanuwansa a waje. A karo guda ya sa hannu ya cakumi kwalar rigar SS. Jiri hannunka daga jikina, shashashan banza. Sanin kanka ne ban da lokacin da zan bata wajen faɗa da ɗan giya. Ka bani takardar ta nace tun ban canza maka kamanni ba. Hannuwansa da yake ƙoƙarin dunkulewa SS ya riƙe gam, kallon sa yake da idanuwansa a waje. Kar ka kuskura. Ya wurgar da hannun ya faɗi ƙasa sannan ya ci gaba. Da kake magana aminci, ai ni na daɗe da yaki ce ka a cikin jerin mutanen da na sani ba, balle kuma amini. In baka sani ba, ina da na sanin sanin ka a rayuwata Kazaure. Rashin mutunci kuma da kake magana, dama ina za a samu mutunci a wurin ɗan caca, mashayin giya. Ka ɓata wayanka wallahi. Ina tausaya ma Rukayya, dan na tabbata wata rana za ta yi da na sanin kasancewa ka mahaifi a gare ta. Sai dai duk ba wannan ba, ka bani takardar sakin ji.
Shine kawai bukatata. Akwai wanda zai kula da ita da ‘yarka tunda kai baka san daraja da mutuncinsu ba. Duk da kasancewar shi ɗan caca, haka zalika ɗan giya, amma a duk lokacin da wani ya yi mishi wannan gori, to fa sai ya yi rashin mutunci ma kowane ne kuwa. Manya-manyan idanunsa da suka daɗe da canza kala zuwa ja ya kankance, kyawawan jajayen labbansa ya cije a karo guda, wata ‘yar ƙwalla ta yayyafo a gefen idanunsa na dama. Bai yi wata wata ba, ya dunkule hannunsa ya kai ma bakin SS naushi. "Be careful," ya faɗa yana wani irin huci tamkar mayunwacin zakin da ya ci karo da nama. Haka kuma jijiyoyin jikinsa sun tashi sun fito ruɗu-ruɗu ana ganin su. Ka san abin da bakinka zai faɗa a kaina, don wallahi da a ce ba kai ba ne, babu abin da zai hana ni shaƙe wuyan ko ma wane ne in aika shi lahira. In ya so ni ma sai dai a kashe ni. Kuma ka yi gaggawa fito min da mata tun ban kai ga yin ƙararka ba. Hannu SS ya sa yana shafe jinin da ya fara ɗiga daga bakinsa. Kallon sa da yake irin duban da aka fiye yi ma marasa hankali, a lokaci guda yana sakin murmushi. Hankaci bai ciro ya sa ya dafe wurin, bai ce komai bai fara ƙoƙarin buɗe ƙofar yana shirin fita. Farɗo shi Sadam ya yi dawo da shi ciki, a karo guda ya danna central lock a motar. Kana tunanin zan barka ka fita daga gurin nan ba tare na san inda matata take ba? To wallahi baka isa ba. Bai ce komai ba, ya cire wayarsa ya fara ƙoƙarin kiran wata namba. Da sallama aka ɗaga daga wancan ɓangaren. Bayan yar gajeruwar gaisuwa ya buƙaci mai wayar da ya haɗa shi da Jamila. Sai da ya tabbatar da an bata wayar, sannan ya danna hands free suka fara magana da ita. Wani wawan ihu Sadam ya saki tare da wartar wayar. Baki isa ki bani ba Jamila, kin yi gangancin barin gidana. Amma ki yadda da ni, sai na nemo ki, wallahi sai na nemo ki duk inda kike. Ya wurga wa SS wayar ya kuma cakuma rigarsa. Ina kai kai min mata? Yayi magana da wata irin muryar zaki, sai dai ko gezo SS din bai ba. Haka ya sa hannu ya cire hannayensa da ke jikin wuyar rigarsa. Ganin bashi da niyyar magana ya sa Sadam ya tada motar askwane ya ɗauki hanyar gidan SS. Murmushin da kai da ya fi kuka ciwo SS yake yi. Ta wani fannin kuma yana jin kamar ya shaƙe wuyan Kazaure ya mutu kowa ma ya huta. A haukace iso ƙofar gidan ya fara danna hon tamkar zai banka gate ɗin ya shiga. Da gudu mai gadin ya zo ya buɗe ƙofar kafin ya tura motar ciki, ya yi wani wawan fakin ya fito. Ko rufe motar bai yi bai shige ciki. Sai dai ga mamakin shi ƙofar falon a rufe take gam da mukulli. Dawowa ya same shi zaune a mota yana danna wayarsa tamkar bai san abin da Sadam ɗin yake nufi ba. Shiga ka fito min da matata. Kai kake bata ma kanka lokaci Kazaure. Sanin kanka ne a yanda ka ji muryar Jamila, ka san tana cikin kwanciyar hankalin da ta sa ta manta da kai da irin bala'in da ka saka ta. Wallahi ka ji rantsuwar musulmi kenan? Ko ka yi shawarar rubuta mata takardar sakinta, ko kuma yanzu nan in saka ka cikin gidan nan in rufe, har sai na shaida ma mahaifinta ya zo da bataliyar 'yan sandan da za su kama ka. Haka kuma idan kana tunanin akwai wata soyayya da ta yi saura a zuciyar matar da ka musgunawa, to kana yaudarar kanka. Ta daɗe da shafe babinka a littafin rayuwarta, marar zuciya kawai. Naka wasa ne SS, ji ta wace. Kai ɗin nan baka isa ka raba soyayyar da muka gina sama da shekaru 6 ba. Baka isa ka raba ni da ita ba. Idan ka fasa kiran mahaifinta baka haifa a cikin naka iyayen ba. Idan baka sani ba, je ba za ta iya rabuwa da ni ba. A taƙaice ma rayuwarta ba za ta taɓa cika ba tare da ni ba. Ka sa ido kai kallo, zan nemo ta, zan dawo da ita gare ni. Sannan kuma zan gwada muku gaba ɗaya kuskuren da kuka yi na neman raba ni da ita. Fitan min daga mota dalla malam. Kallon shi kawai SS yake, zuciyarsa tana ayyana anya Sadam ko bai samu taɓuwar hankali ba. Baka isa ba Kazaure, domin ko ba ni nace ka kawo ni nan ba, kai kai niyya ka zo. Don haka baka isa ka ajiye ni a nan ba. Ka san ina da ayyukan yi a wurin aiki na ai. Kala bai ce ba, ya shiga mota ya ji a rigitse ya fita daga gidan. A ƙofar bankin ya yi fakin, hakan ya ba SS damar fita. Sai dai shi bai fito ba, sai ma da bas da yana ƙoƙarin barin gurin. Waya SS ya ciro aljihunsa da niyyar kiran babba. Ko me ya tuna kuma sai ya mai da wayar ya juya ya shige ciki. Gidan Sadam ya wuce ya rufe ko ina ya shige ƙuryar ɗaki ya zauna yana wani irin numfashi. Bai ankara ba ya ji hawaye na sulaluwa daga saman fuskarsa, wanda ya rasa gane ko na menene. Na tafiyar je ne ko na halin da yake ciki ne, bai sani ba. Hakan ya sa ya fasa wani gagarumin ihu da hatta ɗakin da yake ciki sai da ya amsa. Kuka ya dinga yi wiwi, irin kukan da ko sanda mahaifinsa ya rasu bai yi irinsa ba. Ya ɗauki akalla mintuna 30 yana abu ɗaya, ƙarshe wata dabara ta faɗo mishi, inda ya yanke shawarar kiran yayan shi Sa'id ya faɗa mishi bashin da banki ke bin shi. In ya so ko a kuɗin gadon shi ne a cire a bashi ya biya. Har ya fara kiran lambarsa sai kuma wata zuciya ta gargaɗe shi kan yin hakan tamkar ya tona asirin halin da yake ciki ne. Take kashe waya ya wurgar da ita, zuciyarsa na bashi shawarar cewa caca ce kawai za ta kawo masa kuɗaɗen da yake buƙata. Da wannan shawara ya aminta, a haka kuma bacci ya awon gaba da shi. Tun daga wancan ranar Sadam bai ƙara komawa banki ba, baya zuwa ko ina, kullum yana gida ƙunƙuma a ƙuryar ɗakinsa. Illa idan ya ji baƙin ciki ya ishe shi, maimakon ya dinga kai kukansa ga Allah kamar yadda Sa'id ya shawarce shi, a'a, sai dai ya fita ya siyo giyar shi, ya sha ya yi tatil, har sai ya manta da abin da yake yawo a ƙwaƙwalwarsa. Sai dai matsala ɗaya da ke addabarsa ita ce, kowace irin giya zai sha, daidai da rana ɗaya bai taɓa manta fuskar jiya da yanayinta ba, wanda a yanzu yake ganin tamkar babu wata ƴa mace a duniya da ke da zubi da tsarin surarta. Fitowa ya shige motarsa zuwa hotel ba don komai ba sai don saboda irin sa'ad da yake ji a tattare da shi. Haka kuma ya gaji da zaman cikin gidan, dole yana buƙatar shakar iska. A harabar hotel ɗin ya yi fakin ya fito ya rufe motar kafin ya zarce zuwa ciki. Gefe ɗaya ya samu ya zauna, bayan an kawo masa kwalbar barasa yana korawa hankalin shi tashi, domin ko ya daɗe da yin bankwana da kwanciyar hankali. A sanne yake duban mutanen da ke zaune a saman faffaɗan teburin da ake buga caca. Cak idan sai ya tsaya kan wani farin inyamurin mutum mai cikakkiyar halitta da ƙaton tumbi. Jikinsa sanye da wani kakkauran leshi ɗinkin faɗi.
Kansa sanye da hula irin wacce suke lankwasawa ɗin nan. Ganin yadda kuɗi suka zauna wa mutumin ya sa zuciyar Kazaure ta gama raya masa cewa ya samu wurin da zai tatsi kuɗin da zai biya banki bashin su. Miƙewa da kwalbar a hannunsa ya isa wurin manajan da ke kula da wurin. Bai yi wata wata ba ya ɗora makullin motar shi, kasancewa ita ce kaɗai abu mafi tsada da ya mishi saura. Ya juya ya koma kan teburin ya zauna, yayin da aka biyo shi da katin buga cacar. Sai da suka gama wacce ya samu suna yi, sannan ya ɗora nashi, suka fara gwabzawa da inyamurin nan. Cikakke awa ɗaya ba su yi da farawa ba, Saddam ya samu nasarar ciwo zunzurutun kuɗi ₦700,000 a wurin inyamurin, tare da dawowar motarsa da ya ɗaura a kai. Ihu jama'a wurin ke yi, abin mamaki har da inyamurin da aka cinye. A karo guda ya sa hannu ya dake kafaɗar Sadam. Da kyau 'yan samari, inyamurin ya faɗa faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi mai sauti. A karo guda ya kama hannun Sadam tare da taimaka masa ya kwashi kuɗinsa suka fito a tare hannuwansa cikin na juna. Abin da ya riƙa ba al'umma wurin mamaki har ma da Kazaure. Gaban motar Sadam suka isa, ya buɗe ɗayan gefen ya zuba kuɗinsa, sannan ya dawo inda mutumin yake, ya ba shi hannu suka gaisa. Na daɗe ina neman haziƙin mutum ɗan caca irinka, sai dai ban samu ba. Murmushi kawai Sadam ya yi, hakan ya ba mutumin damar ci gaba. Zan ɗaga maka darajarka, in ɗaukaka fasaharka zuwa wani mataki da ba za ka yi tsammani ba. Ban fahimce ka ba. Zan yi signing ɗinka da wata ƙungiyarmu da mukan tura matasa irinka zuwa Las Vegas domin gwanancewa akan wannan sana'ar. Saboda gaskiya jarumtarka ta fi ƙarfin ka zubar da basirarka a wannan ɗan ƙaramin hotel ɗin. Wanda na tabbata duk in ka samu kuɗi da yawa a nan ba sa wuce miliyan 1. Mamaki ne sosai shimfiɗa a saman fuskar Kazaure. Abu na farko da ya fara zuwa zuciyarsa shine tunanin yadda zai tafi wata ƙasa ba tare da je ta dawo gare shi ba. Sai dai wata shawara da ta faɗo mishi ta sa ya saki murmushi ya ɗago yana kallon mutumin. Ya za in yadda da maganarka? Dariya yayi ya ciro katinsa mai ɗauke da adireshinsa na New Mexico ya miƙa wa Sadam. Ya ansa yana dubawa sosai ya gamsu da bayaninsa 100%. Yi min cikakken bayani da yadda zan fahimta mana. Kada ka samu damuwa. Idan baka da wani uzuri, mu shiga daga cikin mana sai mu magana a sirri. Ka san komai yana buƙatar sirri. Kamar bai yadda da mutumin ba, sai dai kuma ya tuna cewa yana da buƙatar kuɗi, sai ya juya suka miƙa zuwa ciki. Bayanai mutumin ya fara yi mishi ɗaya bayan ɗaya, wasu yana ganewa wasu kam sai a hankali. A ƙarshe inyamurin ya miƙe ya shiga toilet kamar mai shirin yin wani abu sannan ya fito. Kasancewa barasar da ke jikin Sadam ta fara ɗibar shi, sai dai bai kula da yanayin da mutumin ya fito ba. Gadan-gadan ya yi kansa ya fesa masa wata farar hoda da ke hannunsa. Bai cikakken minti 2 ba ya faɗa wurin tamkar mara numfashi. Da sauri ya tura shi cikin banɗakin ya nemi aljihunsa ya lalubo ‘yan mukullayen motarsa. Cikin wani irin sauri ya juya ya fita. Wurin motar ta Sadam ya isa, ya buɗe kuɗaɗen da ya zuba suna nan a ajiye a gefe. Haka zalika katin shaidar da ake ba mutum kafin ya shiga ciki, shi ma yana nan a tsakanin kujerar direba da ta mai zaman banza. Haka ya shiga ya tada motar, ya isa ya ba su abinsu, ya miƙa titi ya bar wurin baki ɗaya. A galaɓaice ya fara buɗe idonsa, a hankali ya sauke akan mutane biyun da ke tsaye a gabansa. Miƙewa yana mai ci gaba da kallon su ɗaya bayan ɗaya, ba tare da ya fahimci halin da yake ciki ba. Lafiya kake kuwa? Kallon mai maganar Sadam yake yana son tuna abin da ya faru, amma ya kasa. Bai ce kuma bai miƙe zura takalmansa da ke yashi a gefe, ya fito harabar hotel ɗin. A gaban reception ya tsaya yana kalle-kalle, sai dai cajin da ke cikin kanshi bai fashi ya tuno komai ba dangane da abin da ya wakana. Idan ko har zai tuna wani abu, to ba komai ba ne illa lokacin da ya shigo wurin, ya zarce zuwa mashayar da ke cikin hotel ɗin. Bai takura kansa ba wajen son tuna abubuwan da suka faru daga wancan lokacin. Illa miƙewa da ya da zumma zuwa inda ya ajiye motar shi. Sai dai kafa wurin babu motar da ke da ƙarancin kuɗin tashi. Manya-manyan jifa-jifai ne da ƙayatattun motoci, dangin su BMW, Mercedes da makamantan irinsu. Hakan ya sa idanun Sadam suka fara rena fata. A karo guda ya tura hannunsa aljihu da niyyar fito da makullin mota ya latsa security ko Allah zai sa a dace. Sai dai makullin ya ce neme ni inda ka ajiye ni. Da gudu ya koma cikin reception ɗin, ya yi sa'ar ganin mutumin da ya taimaka masa, ya isa gaban shi da sauri. Na manta key ɗin mota ta a ciki please. Ba mu ga key ba gaskiya. Dan ban fito daga wurin ba sai da na tabbata an share ko ina an gyara shi. A da Allah, kada ka ce min haka mana. Da gaske nake malam, sai dai ko a wani wurin ka jefar da shi. Faduwar gabansa ce ta tsananta lokacin da ya tuno da inyamuran da suka haɗu. Sannan a hankali abubuwan da suka faru a daren jiya suka dawo cikin kwakwalwarsa. Hakan ya sa shi zubewa a wurin tare da tallaɓa kanshi da hannuwansa duka biyu. Ya kashe ni. Yayi magana a bayyane. Ganin abin nashi ba na wasan yaro ba ne, ya sa manajan gurin ya kira securities ɗin gurin suka fitar da shi har wajen hotel ɗin sannan suka koma ciki. Zuciyarsa gaba ɗaya babu daɗi, ya rasa menene abin da ke shirin afkuwa a rayuwarsa. Tashin hankali da rashin nutsuwar da yake ciki gaba ɗaya sun wanzu a saman fuskar shi. Da kiran iya ɗaga ƙafarsa ya fara takawa. Sai da ya tafiya mai ƴar tazara sannan ya samu taksi ta ƙarasa da shi gida. Hankalinsa bai gama tashi ba sai da ya zo gidan ya same shi rufe, kasancewa mukullin gidan na haɗe da na motar shi. Alhamdulillah, a nan za mu kwana sai kuma jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 17. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da comment kamar yadda kuka saba, haka zalika ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.